Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
'Yar Najeriya ta yi amfani da ledar pure water ta ɗinka haɗaɗɗiyar riga wanda abin ya ja hankalin mutane a duniya ma baki ɗaya. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Adejoke Lasisi, wata mata 'yar Najeriya mai matuƙar fasaha wacce tela ce, ta maida ledodin pure water da aka yi amfani da su ta ɗinka haɗaɗɗiyar riga. Matar, wacce ke aiki a sashen kula da muhalli, ta ƙyace a cikin shigar mai ɗaukar hankali a wasu hotuna da aka wallafa a yanar gizo. Wasu 'yan social media da suka yi tsokaci bayan yin arba da hoton yanar gizo sun tsunduma kogin mamaki da irin matuƙar ƙayatar da su da aka yi. 'Yan Afirka na da matsalar gurɓataccen muhalli duba da yadda ake zub da abubuwa ba tare da nazarin kan illarsu ga rayuwar bil'adama ba. Sai dai wasu masu fasahar ƙera abubuwa suna taimakawa wajen mai da su abubuwan amfani don shawo kan matsalar da ake fuskanta a ƙasa Najeriya. Matar da ke zaune a ƙasar Ghana wacce ke da kamfanin MC King Touch Makofi Awuku ta samar da kaya daga ledar fiya wata da aka zubda ta hanyar amfani da wani salon saƙa don dawo da su abin ban sha'awa da ɗaukan hankali. A wallafar da @Jack ya yi a dandalin Twitter ya jawo cece-kuce, inda ya ce, "Abokiyar aikina kuma ƙawata Adejoke Lasisi, wacce ke aiki a sashen kula da muhalli a Najeriya, tana haɗa yayin kaya daga ledar pure water da aka zubda, sannan tana amfani da wani salon saƙa kante don dawo da su abun sha'awa da ɗaukar hankali." Ya ce, "Ku kalli irin rigar da take sanye da ita, ta samo yayin ne daga sarrafaffen ledojin pure water," inda ya wallafa da hotunan. An ɗauki hotunan Lasisi ne a wani kamfanin masoyinta inda ta ƙyace cikin haɗaɗɗiyar riga ta cikasa wanda kan ne da jakar shigar kayan. Wanda ya ƙara wallafawa a harshen Turanci ya ce, "My colleague and friend Adejoke Lasisi, who work in the environmental space in Nigeria, make a fabric from pure water sachet waste and uses kente weaving system to make it come alive and wonderful paint. See the dress she's wearing, it's from recycled plastic waste bag." To jama'a, duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu da wani lokaci. Kada ku manta, muna buƙatar in an saurara a mana subscribe, kuma do Allah a danna mana alamun ƙararrawa. Huta lafiya.